Hudu Kafinta, kashi na 7. Tun tafiyar Hudu, Nafi ko tunaninsa bata sake yi ba, Suhail ne a gabanta. Tana ji da shi tamkar ranta. Tun ranar da ya fara zuwa, kullum sai ya zo sun yi hira. A hankali suka saba da shi sosai. Sati 2 kafin ya koma Malaysia, sun yi shi ne cikin nuna wa juna soyayya da kulawa. Duk wani sirri na jan hankalin saurayi, Nafi ta yi shi akan Suhail, wanda a hankali shi ma ya fara son ta. Duk 'yan gidansu ba wanda bai san da Suhail ba, saboda yawan ambatonsa da take yi. Alhaji ne kaɗai bai san da wainar da ake toyawa ba. Lokaci na tafiya, hakanan kuma abubuwa na canjawa. Suhail ya tafi Malaysia, amma tamkar da zuciyar Nafi ya tafi, domin har yau babu saurayin da take ji da shi kamar Suhail. Hajiya ma ta goya mata baya, don tun da ya zo ya gaishe ta, ta ga kyansa, ta amince da shi gaba ɗaya, musamman da yake ɗan gidan Alhaji Inuwa tsohon minista ne. Yau ma maganar ɗaya ce kamar kullum, musu ake akan wanda ya fi kyau tsakanin Yaya Abdallah da Suhail. Rahama dai dagewa ta yi yayanta ya fi kyau, yayin da Nafi ke nuna ko kusa. Ai wallahi ko kusa Rahama, ba abin da yaya zai nuna wa Suhail ɗina, ko Ladidi? Ladidi ta ce, ai shi wannan zubin Larabawa gare shi, shi kuma yaya kyan Bafulatani gare shi. Rahama ta ci gaba da kare yayanta. Shigowar Lubna kicin ɗin ɗaukan abinci ya sa Rahama sako ta a zancen. Lubna, don Allah wai tsakanin Yaya Abdallah da Suhail wa ya fi kyau? Meye kyau? Lubna ta tambaya. Rahama ta ajiye carrot da take gurzawa ta ce, kin ga dukkansu farare ne, gashi kowa dogo ne. What other feature kike ganin na wani ya fi na wani? Sau ɗaya tak ta taɓa ganin Suhail, shi ma ba wai kallon ƙurilla ta masa ba. Ranar da ya shigo gaida Hajiya ne za ta wuce ta gan shi a falo. Ta san Nafi is looking for a wrong thing a jikin namiji, in dai kyan jiki shi zai ja ra'ayinta. Lubna ta saka fork cikin jollof ɗin spaghetti da ta ɗeba a plate ta ce, I don't judge people based on physical looks. I don't compare human beings either because there is nothing to compare. Each of us is unique in his own way. Ta maida kallonta ga Nafisa ta ce, Beware Nafisa, sometimes looks can deceive. Allahu Akbar Mrs. English, mun ji wannan dogon sharhin, ƙara gaba don Allah, tunda dama ke bagidajiya ce. Lubna ta girgiza kai ta fita daga kicin ɗin. Rahama ta ce, kuma wallahi gaskiya Lubna ta faɗa, kyau ba shi ne komai ba. Ladidi ta ce, me ta faɗa ne don Allah, don ban ji ko kalma ɗaya a ciki ba. Nafi ta ce, dalla share ta, sai shegen ƙaryan Turanci kamar a Ingila aka haife ta. Fried rice suka haɗa da coleslaw wanda za a ci na murnar cikan Nafisa shekara 21. Ba a taɓa bikin birthday ba a gidan sai da Lubna suka dawo gidan da zama, da ke lokacin da iyayensu ke da rai ana yi musu birthday. Lokacin da Lubna ta cika shekara 15 da 16 duk an mata birthday. Alhaji da kanshi yake ba da kuɗin cake da kuma abubuwan da za a siya. Da yake iya 'yan gidan ne sai ƙawayen Lubna na secondary school. Sai dai lokacin da Lubna za ta cika shekara 17, Mama cikin hikima ta nuna mata rashin dacewan birthday da take yi, hakan ya sa ba ta yi ba. Da ranar ta zago kamar yadda Mama ta faɗa, ƙosai aka yi na sadaka, sannan suka sa aka yi musu masa na 5,000, shi ma aka yi sadaka da shi. Alhaji ya ji daɗin abin da suka yi, ya tabbatar Mama ce ta kawo wannan tsarin. Tun daga lokacin Lubna ta daina celebrating birthday ɗinta. ‘Ya'yan Alhaji kam ba wanda ya taɓa yi dama, sai yanzu da Nafi ke shirin yi. Sosai ta caski kuɗin samari wajen shirya hidimar birthday ɗinta. Ganin Alhaji baya ƙasar sannan Hajiya ta bata goyon baya, hakan yasa take shirya abinta hankali kwance. Cake huɗu take da shi a ajiye, ɗaya ta saya da kuɗinta, ɗaya kuma Hajiya ta sai mata, sai sauran biyun cikin samarinta suka yi mata. Ta jima tana shiryawa wannan rana. Ta so a ce Suhail yana ƙasar za ta yi wannan hidima, sai dai ya jima da barin ƙasar. Ƙarfe 5 na yamma aka fara hidiman a farfajiyan gidansu, inda ta riga ta sa aka mata decorating ɗinsa. Shiga kala shida ta yi ake ta ɗaukan ta hoto don mai hoton ma na musamman ta kira. Kiɗa ne ke tashi a wajen wadda duk cikin gidan sai da ya ɗauka. Mama da ta ga Magrib ya yi ta sa Ladidi ta yi wa Nafi magana akan a rage kiɗan saboda kiraye-kirayen sallah da ake yi. Sai dai Nafi kunnen ƙashi ta yi da ta ji saƙon Mama, ta ci gaba da gwangwajewa a wajen kamar ƙugunta zai ɓalle saboda yadda take ta girgiza shi. Ta samu halartar ƙawayenta na makaranta da dama, maza da mata, kuma an ci an sha an yi rawa. Su Harira da Zubi kam barkansu, musamman dama Harira gwana ce wajen son hidindimu makamancin haka.
Dawowan Yaya Abdallah ba zata ya sa ya katse musu hidimar lokacin ƙarfe 8:15 na dare. Cewa ya yi kafin ya fito daga gidan ta tabbatar kowa ya watse. Ya shiga gida ransa a ɓace. Kai tsaye ɗakin Hajiya ya wuce, ya samu tana dudduba wasu kaya da ta siya. Yanzu dan Allah Hajiya kina gida Nafi ke wannan fitsarancin? Ba biki ba ba suna ba, gida na tashi da kiɗa kamar gidan 'yan bori? Kai, rufe min baki. Me ta yi na fitsaranci a nan? Kawai don ta yi bikin birthday? Yau ɗaya ɗin? Tun yaushe ake birthday ɗin Lubna a nan gidan ba a taɓa magana ba sai akan Nafisa? Ya ɗan yi ƙasa-ƙasa da murya ya ce, Hajiya, amma Lubna ba ta irin haka ai, kuma kin san. Tashi ka bani waje. Dan na ga alama abin naka har da raini. Allah ya baki haƙuri Hajiya, ya faɗa tare da tashi ya bar ɗakin. Ya riga ya san halin Hajiyarsu sarai. Ya wuce ɗakin mama, daga bakin ƙofa ya sallama, ta ce ya shigo. Mama na zaune wajen reading table ɗinta tana duba wasu assignment na 'yan makaranta ya shigo. Idonsa ya sauka kan Lubna da Yunusa da ke zaune kan two-seater da ke ɗakin. Laptop ɗin Lubna na kan ƙaramin tebul tana yi wa Yunusan wasu bayanai. Sai dai shi Yunusan hankalinsa a kan Lubnan yake ba a kan laptop ɗinta ba. Abdullah ya haɗiye yawu tare da ɗauke kansa a wajensu yana gaishe da mama. Babban yaya, ya hanya? Alhamdulillah, yanzu isowa ta. Sai da suka gaisa sannan ya ƙarasa wajen Yunusa ya miƙa masa hannu suka yi musabaha. Ya kai dubansa ga Lubna da ke faman aiki akan laptop ya ce, "My Lubna, ba gaisuwa ne?" Ta ɗan turo baki ta ce, Ba ka ce gobe za ka dawo ba sai kuma ka zo yau?" Sorry dear, ina son na surprising ɗinki ne. Ya ɗan yi gyaran murya ya ce, "My Lubna, ki kawo min abinci na mana." Mama ce ta amsa, "Ai yaya ba mu yi abinci ba saboda masu birthday, sai dai akwai fried rice da suka yi idan za ka ci." Mama, ni kan ba zan ci abincin birthday ba. Ya kalli Lubna ya ce, "Please ki dafa min indomie sai ki haɗa min da ruwan Lipton." Lubna ta ce, "Yaya, 10 minutes dan Allah." Mama ta ce, "Tashi maza ki je yanzu." Ta tashi ta ce, "Ya Yunus, ina zuwa." Yunus ya yi murmushi ya ce, "Ina jiran ki." Yana jin daɗin yadda take kiransa Yunus ɗin nan, ita kaɗai ke kiran shi da hakan, amma kowa Yunusa yake ce masa. Tana fita shi ma Abdallah ya fita, Yunus ya bi bayansa da kallo yana sake-sake a ransa. Da alama idan ya yi sake, Abdallah zai riga shi. Ya san irin kallon da Abdallah ke wa Lubna, kallon so ne ba wani abu ba. Ga uwa uba a gaban mama yake kiranta da My Lubna. Da ta gama haɗa mishi komai sai ta kai masa ɗaki, lokacin gidan ya yi tsit saboda 'yan birthday sun watse. A kwance ta same shi a kan gado. Ajiye masa plate ɗin ta yi da mug ta ce, "Gashi yaya." Har ta juya za ta tafi ta ji muryarsa yana faɗin, "Me haɗinki da Yunusa?" Ita abin ma dariya ya bata, ya za a iya tambaye ta haɗinta da Yunusa bayan ya sani. He's my brother just like you. Abdallah ya tashi ya zauna yana kallon idonta. Ina nufin akwai soyayya tsakaninku ne? Ta kwashe da dariya ta ce, "Kai yaya, you are very funny. Ta ya zan yi soyayya da ɗan mama?" Ya haɗe rai ya ce, "Ba haramun ba ne ai tunda ba muharraminki ba ne." I don't have time for this joke yaya. Bari in je na ƙarasa aikina, gobe zan koma school, sai da safe. Ok, idan kin tashi tafiya ki min magana zan kai ki. Ba tare da ta kawo komai a ranta ba ta ce, "Sorry, Yunus ya riga ka." Shikenan, ya faɗa yana jin wani ƙuna a ransa. Tana fita ya maimaita sunan da ta kira. To ko shi ya ji daɗin yadda ta kira sunan balle kuma shi mai sunan. Ya jima da zargin Yunusa akan Lubna, musamman yadda yake zuwa Bauchi akai-akai 'yan kwanakin nan tunda ya gama makaranta. Dole ya bayyana wa Lubna sirrin zuciyarsa kafin ya tsaya zuba ido ya rasa ta gaba ɗaya. Tunda ya gama service ɗinsa, idan Alhaji ya dawo zai masa maganar. Kafin nan kuma sun saita kansu da Lubna. Nafi kam kafin ta yi bacci sai da ƙarfe 12 ta wuce na dare. Suhail ta fara tura hotunan birthday kafin ta fara ɗaurawa a yanar gizo. Tsayawa reply wa comments ɗin mutane ya sa bata kwanta da wuri ba. Kusan baccin ne ya sace ta saboda gajiya. Tun da ya tafi ta kasa taɓuka komai. Bata taɓa kawowa a ranta Yunus zai so ta ba. Ita yadda ta ɗauke shi tamkar yayanta marigayi Aryan ne. Ita asali ma soyayya baya gabanta. Ba wai bata da feelings a matsayinta na mace mai lafiya ba ne, sai dai she's too occupied with building her future. Future programmer, future developer, she's too busy with building her career. Har takan manta cewa ita mace ce, kuma ko ba daɗe ko ba jimawa za ta yi aure. Ba za ta ce ba a taɓa cewa ana son ta ba, sai dai har yau ba ta taɓa amincewa da kowa ba, ba ta taɓa soyayya ba, ita ba ta ma san so ba. So idan ya wuce na family and friends ɗinta, to ba ta san shi ba. Duk son kallonta ba ta kallon romance film.
Duk yadda take son karatu, romance genre baya cikin abin da take karantawa. Ita dai ta fi son karanta fantasy, thriller, sci-fi ko horror novels. Ta girgiza kai ta ce, "I'm too young for all this. Kwata-kwata yaushe na cika shekara 21?" Ta sa a ranta ita da aure sai nan da shekara 5 ko 6. Sai dai kuma duk yadda ta so ta bar tunanin maganan ta kasa, dole sai da ta kira Abid ta gaya masa. Dariya sosai ya mata kafin ya ce mata ya jima da sanin haka, sannan ta shirya tarban soyayyan Abdallah ma don yana nan tafe da ƙoƙon baransa. "But why, Abid? Why me? I'm not like Nafisa. I don't do makeup or dress up for attention. I'm not even romantic," ta faɗa kamar za ta yi kuka. Abid ya ce, "Because baby, you are beautiful, you are unique. Ke ba irin sauran matan nan ba ne. You are one in a million girls. Open your heart, dear. A hankali right man ɗinki zai zo, ko Yunusa, ko Abdallah, ko kuma wani daban." "Stop flattering me, Jaf. I'm telling you the truth, sweetheart." Haka dai 'yan uwan suka sha hira kafin daga bisani ta kashe kiran. Tana ajiyewa ta ga romantic text da Yunus ya turo. Ta karanta tare da ajiye wayar don kwata-kwata she's not moved by it. Kamar yadda Abid ya faɗa, weekend ɗin da ta je gida gaida Alhaji da ya dawo, Abdallah ke sanar da ita saƙon zuciyar shi. Ita kam abin kamar mafarki take gani. Last week Yunus, wannan week ɗin kuma Abdallah, da wanne za ta ji ɗaya? Ganin abin na neman sa ta ruɗani ya sa ta sanar da Mama, wanda ta jima da sanin haka. Yunusa ya gaya mata tun last week ɗin, wanda kafin ya gaya mata ma ta gano hakan tuntuni. Da Abdallah da Yunusa duka 'ya'yanta ne. Da haka shawara ɗaya ta ba wa Lubna akan ta ci gaba da addu'a Allah ya zaɓa mata mafi alkhairi. Sannan ta ce mata kada ta yi gaggawar amincewa da ko ɗaya daga cikinsu har sai ta ji cewa shi take so. Ta ji daɗin shawarar Mama, at least she's not selfish, bata nuna ta fi son ɗanta Yunusa ba, ta nuna dukansu biyu ɗaya suke a wajenta. Lubna dai har ga Allah bayan soyayyan 'yan uwantaka har yanzu bata ji wani abu ya canja ba. Dukansu matsayin yaya ta ɗauke su. Ita ya ma za ta iya zaɓa tsakanin ɗan Alhaji da ɗan Mama? Alhaji kamar mahaifinta ne, haka nan Mama ma tamkar uwa take a gare ta. Da a ce Yunus ba ɗan Mama ba ne, ƙila sai ta zaɓi Abdallah saboda Alhaji, sai dai gaskiya ba za ta iya zaɓen kowa a ciki ba. Bauchi Club, Lubna ta faɗa wa mai keken da ta tsaida, ya ce mata 200. Ta shiga ciki ba tare da ta taya ba. Ko abu za ta siya ba ta tayawa idan aka faɗa mata kuɗin. A daidai gate ɗin Double Four International Conference Center mai keke ya sauke ta. Ta fito tana gyara jakar laptop ɗinta da ta saƙala a kafaɗanta. Ta sa hannu cikin aljihun baƙin jeans ɗinta ta zaro 500 ta miƙa masa. Mai keke ya miƙo mata canji ta karɓa ta shige ciki. Garin tana tafiya tana latsa waya ta ci karo da wani mutumi wayarta ya faɗi. Ta yi tsaki tare da ɗaukar wayan. Za ta bar wajen mutumin ya finciko ta. Bai yi tunanin musulma ba ce saboda rigar Developers Cycle ta saka blue wanda guntun hannu gare shi, sai baƙin jeans, sai ɗan ƙaramin baƙin gyale da ta yafa. Sai dai finciko ta da ya yi ya sa ya ga tabon sallah a goshinta. Tunanin yare ya mata shi ya sa ya fara mata faɗa da Turanci. "Are you mad? You bump on me and you are hissing? You must be stupid. And you are idiot. You, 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 you." Sai maganar ta maƙale. Ta yabce hannunta da ƙarfi ta sa tsaki sannan ta nufi wajen restaurant inda ake event ɗin. Ya bi ta da kallo ya ce, "Ni kika kira idiot? Za ki sha mamaki, yarinya." Ta dai ga shi ma rigan Devc ne a jikinsa fara, amma za ta iya cewa bata taɓa ganinsa ba, don kusan duk programs na Devc tana zuwa. Da ta shiga wajen taron an ɗan jima da fara taron ma. Tana zama Nathan ta tambaya ko guy ɗin da zai taimaka mata da project ɗinta ya zo. Ya ce mata yanzu ya fita, amma zai dawo anjima. Bata kawo mutumin da ta buge ba ne saboda bai yi kama da computer guru ba. Shi kuma Nathan ya ce mata Hudu Umar Hudu guru ne na ƙarshe. Kada ku manta ku danna mana subscribe. Na gode.